Kai ka kira, ba fa ni nace a zo a yi mubahala na ba, shi ya ce a zo a yi. Ko ga mu mu zo da 'ya'yanmu da matanmu, kuma mun zo da su, kuma ba shi. Ai an gane, da 'ya'yana aka zo, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo da Hassan da Husaini da Sayyidatuna Fadima, ya ce da ƙananan arna ku zo, gani na fito. To shine abin da ne wa Ali Bichi yau, kuma gashi bai zo ba, ba uzuri ba labari. Kuma ai ya san an yi, ai shi friend ne na Freedom Radio. Idan Freedom ta saka wannan abun a shafinta, ai ya ji ya gani. Kuma sannan wai mutum ya dinga cewa wai Tinubu ya yi masa gaisuwar shekara 61. A ka ji fa agola, mu da Tinubu muke yan gidansa, mu ba mu yi alfahari da shi ba, sai agola shi ne zai ce wai yana alfahari wai Tinubu ya masa godiya, wai Tinubu zai tafi da shi Paris. Ka ji agololi. To mu kuma sai ina zai kai mu da muke tare da shi, muka zaɓe shi, ba mu ja da shi ba. Saboda haka kan mu ƙara jin ka kai wani magana, Kwankwasiyar ka ta ƙare, Allah ya tashi alƙiyama.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Muhammad Albakari Mika'il. Abin da yake tafe da ni zuwa wannan gida mai albarka shine cika alkawari. A kwanan baya akwai ɗan uwa Ali Bichi wanda ya ƙalubale ga 'yan jam'iyyar APC cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bai ci zaɓe ba. Idan kuma akwai ɗan halak ɗan APC wanda zai zo ya rantse su yi mubahala, to yana ya ƙalubalance shi. To sai na shigo nan gidan kwanakin baya na ce masa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ya ci zaɓe da halattattun ƙuri'a. Abba Kabiru Yusuf an bayyana shi ya ci zaɓe ne da haramtattun ƙuri'a. Irin abin ne da 'yan siyasa suke faɗa, suna da wasu kalmomi su ce da a kai ka ƙara a siyasa gwara ka kai, ko kuma su saka zancen su ce duk yanda za a yi ka ci zaɓe ka yi, ma'ana maguɗi. To Abba Kabiru Yusuf ya ci zaɓe ne, INEC ta bayyana shi da ƙuri'u haramtattu. Ko muka yi bayanin dawa-dawa aka ƙulla wannan haramun, ko muka yi bayanin a ina a wace unguwa aka ƙulla wannan haramun, ko muka yi bayanin abin da kotun wato shari'ar siyasa ta yi, wato tribunal, ta gano ƙuri'u 165,000 marasa signing, marasa kwanan wata, marasa sitam, kuma aka kwashe haram ɗin da Abban ya ci, aka matsa aka yi aman wannan ƙuri'u, sai gashi ya faɗi. To saboda haka kuma mun yi bayanin cewa lokaci ne ya ƙure mana, da time akwai 12,000 ta haramun ɗin har yanzu tana cikin ƙuri'an mai girma Abba Kabiru Yusuf wanda da ta haramun ya ci. To da ya nemi wannan mubahala, ni nan na zo na rantse rantsuwa cikakkiya, sannan kuma na ce masa na ƙalubalance shi mu haɗu a gidan rediyon Freedom ran Alhamis ƙarfe 3 kamar yanzu kenan. To na zo nan gidan tun kafin ƙarfe 3, kuma yanzu gashi ƙarfe 4 shawara, ba Ali Bichi, babu labarinsa. Sai na kira abokinsa na goda Alhajiji, in ce kira mana mana Ali Bichi mu ji ko yana hanya ne. Shi ma na godan ya ce bari ya kira shi, shiru. Na ce da Allah ya taho da Ƙur'ani na gwani na dudu wanda yake sha rantsuwa da shi, da Allah ya taho da shi nan Freedom, gashi na zo a buga. Ai rantsuwa akan ƙarya tace haɗari, ba rantsuwa akan gaskiya ba. To yau dai Ali Bichi babu shi, babu kayansa, ya ji tsoro a bashi ruwan maɗaci ya kurkure da na gyambo.
To wai muƙaddara ma a ce kuke da nasara, an ga a matakin farko shi Gawuna ya fito yana yi wa wannan gwamnati godiya ko kuma murna, sai kuma daga baya ta sauya zani ya je kotu. To wannan abin ana ganin kamar an yi abin mi'ara koma baya.
A'a, wato ai shi Gawuna a rufe yake a ɗaki, baya zuwa akwatu, baya zuwa gun akwatin zaɓe. Ai an gane, sai abin da aka kawo labari. To saboda haka ba a tattara bayanai ba, amma da za ka tuna ai Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi kafin a sanar da zaɓen nan ai ya yi bayanin kurakuran zaɓen, ya yi bayanin su da irin haram ɗin da aka tafka a cikin zaɓen. Kuma bayanin za ka iya tunawa jam'iyya ta rubuta wa INEC ta yi review, akwai kurakurai a zaɓen nan, kuma aka yi zanga-zanga, aka je har INEC ta yi review. Saboda haka duk wanda suka fita suka yi mu'amala da zaɓe, Ai su sun san me aka yi, amma shi kuma da ya zo ya yi abin da hukuma ta sanar da shi ya yi amfani. Saboda haka wannan abin da yake akwai, wato abu ne wanda yake yafi rana haske, kuma da aka zo ba a ba mu ba, aka sanar da shi, shikenan sai muka bi a matsayinmu na 'yan Najeriya na gari, sai muka tafi kotu muka kai complaint ɗinmu, muka kuma kai aka bincika kuma aka samu, kuma aka je kotu ta farko suka faɗi, aka je kotu ta biyu suka faɗi, wanda in Allah ya so gobe yanzu sun je kotu ta uku sun ƙara faɗuwa. Saboda haka wannan zaɓin da muka yi shine mun zaɓi mu zo ne mu yi wannan program tun kafin ma a ce an gama shari'a. Ni da an yi shari'a ne ba zan yi wannan program ɗin ba, gwara yanzu da tsabar ra'ayi da fahimta shine zaka bayyana ra'ayinka da fahimtarka a yanzu kana cikin ma duhun ba a yanke hukuncin ba. Saboda haka shi da ya isa sai ya zo nan ya ce a rantse abban ya ci zaɓe, ya rantse a yi mubahalar. Shi kuma yanzu tunda bai zo ba, ai kaga babu bakin magana. Saboda haka kawai wannan magana ce, wato in abal ne aka sa tim biyu sai ɗaya bai zo ba, ai haka an gama da kai. In aka kai ka ƙara kotu aka zo alƙali ya kira kes kai baka zo ba, ai kaga kai ma ka kori ƙarar kanka da kanka. Saboda haka daga yau kai mana shiru, matsoraci ne kai, mace ne kai, ɗan daudu a cikin fagen rediyo.
To amma ba ka ganin wai abin nan da ake cewa ja da rago ba shine yayi ba kuwa?
To ai sai ya faɗa me ja da ragon, abin da aka sa rana aka zo yau, kuma kai ka kira, ba fa ni nace a zo a yi mubahala na ba, shi ya ce a zo a yi. Ko ga mu mu zo da ƴaƴanmu da matanmu, kuma mun zo da su kuma ba shi. Ai an gane da ƴaƴana aka zo, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo da Hassan da Husaini da Sayyidatuna Fadima, ya ce da ƙananan arna ku zo gani na fito. To shine abin da ne wa Alibici yau, kuma gashi bai zo ba, ba uzuri ba labari, kuma ai ya san an yi, ai shi friend ne na Freedom Radio. Idan Freedom ta saka wannan abun a shafinta, ai ya ji ya gani.
Wai ana ganin kwana biyu kamar tsagin naku na APC kamar ta yi shiru, ana ganin wai kuna cikin fargaba duba da kamar yadda ka faɗa.
Kai yanzu da kaga ido na kaga alamar fargaba, ai ni da kai ne, wasu da ba sa nan, ni yanzu muke magana da kai, ka ji ai faɗuwar gaba asarar namiji. Yaya zan yi in ci na ɗaya a kotu, na ci na biyu a kotu, kuma sannan wai mutum ya dinga cewa wai Tinubu ya yi masa gaisuwar shekara 61? A ka ji fa agola, mu da Tinubu muke yan gidansa, mu ba mu yi alfahari da shi ba sai agola. Shi ne zai ce wai yana alfahari wai Tinubu ya masa godiya, wai Tinubu zai tafi da shi Paris. Ka ji agololi. To mu kuma sai ina zai kai mu da muke tare da shi muka zaɓe shi, ba mu ja da shi ba.
Saman da kuke takama da su ma an ce yanzu suna da kamun kafa.
Ha, to ba mu da yanzu nake ji a gunka. Saboda haka kamun kafa ake a kotu? To yanzu ina ji a bakin ka ashe kamun kafa ake a kotu. Ni na ɗauka ai gaskiyar ka ce da hujjojinka ko sa'a da kake da ita za a baka ita, amma wa ke kamun kafa a shari'a?
Daga ƙarshe me za ka rufe da shi?
To abin da zan rufe da shi shine cewa ni na ƙalubalanci Alibici kuma Alibici bai zo ba. Saboda haka ba shi da wata magana, na shafe shi a siyasa kuma na gama da shi, na rufe shafinsa, kada ya sake shigowa sabgata, na riga na gama da shi kuma ƙurin ƙus. Saboda haka shi da aka ba shi SSA sai ya fushi, sai ya daina shiga rediyo, kuma da aka ce masa sabon advisor sai gashi ya dawo. To dama yana yin rediyo ne don mukami? Ai ita mukami a gwamnati gwargwadon damar da ka samu, gwargwadon yadda zaka bauta wa al'umma. Babu mukami babba a gwamnati, babu mukami ƙarami a gwamnati. Iya damar da ka samu, iya hidimar da zaka yi wa al'ummarka. Can an baka SSA, wa an ce ma baka karɓa ba, ai kana fushi kana mai dama kai dan buƙatar kanka da kake ta wannan. Ba komai ne ya same ka ba wallahi, sai wato cin naman malamai da kake yi. Cin naman malamai shine sammu, shine guba. Duk malami kowa ba shi, kowa jahili a gun Alibici, kowa jahili ba shi da ilimi, Asadus Sunna ba shi da ilimi, Turayam ba shi da, duk wanda kuka saba ra'ayi da shi kai jahili ne, shine sarkin malamai. Saboda haka yau ka ci gubar malamai, kuma yau ga malamai sun kawo ƙarshen ka, ka yi ƙurin ƙus. Saboda haka kan mu ƙara jin ka kai wani magana, Kwankwasiyar ka ta ƙare, Allah ya tashi alƙiyamarka. A ƙarshe ina kira ga 'yan jam'iyyarmu ta APC, magoya bayan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa, magoya bayan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da wato ainihin mataimakinsa Sule Garo. Wato in Allah ya kai mu gobe, yau jajibere ce, idan nasara ta tabbata gare mu gobe, inda muke kyautatawa Allah zato, yadda muka yi nasara kotun farko da ta biyu, to ta uku ma tamu ce. Saboda haka sai a yi murna cikin mutunci, cikin annashuwa, kada mu yi koyi da wayancan 'yan aljihun baya ran da suka ci ɗin nan, kasan kowa an masa sata a garin nan, an faffasa shaguna, an yi barna.
To saboda haka ba irin wannan za mu ba, mu gode wa Allah za mu yi, ya zamanto cewa ainihin mun yi barka barka, an yi azumin da aka yi, an sha ruwa, kuma sannan sai a mutunta kowa, a kiyaye jini, a kiyaye dukiya, a kiyaye doka da ka'ida, a yi farin ciki ba a hana ka ba, amma banda shiga mutuncin wani, banda shiga dukiyar wani, banda shiga jinin wani. Saboda haka duk waɗannan haramun ne, hurumi ne da doka ta hana, amma ba a hana ka kai addu'o'inka da shauransu ba. Kuma muna gode wa jagororinmu wanda suka tabbatar da wato ainihin wannan tafiya da kuma wannan nasara da muka samu, kuma Allah ya kunyata makiya a wannan tsari ga baki ɗaya. Saboda haka Allah ya kai mu gobe, yan APC muna cikin farin ciki, muna cikin annashuwa, muna kuma gode wa Allah maɗaukakin sarki da wannan nasara da zai ba mu a gobe Juma'a insha Allah tabaraka wa ta'ala. Dama an ce Juma'ar za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta.